Ya zo ya furta kalmar shahada a bakin shi. Kun ga duk wanda ya ji da wanda ya sani za a ɗauke shi matsayin me? Musulmi. To shine a zahiri ya zan musulmi. To in faɗarta ɗaya yayi a baka bata kai zuci ba, shi ya zo ya faɗi ne saboda yana ƙasar musulmai ko jihar su ko local government tasu ko ward nasu, faɗi ya don ya samu aikin gwamnati, faɗi ya don ya ci siyasa shi, faɗi ya don a bashi wance aure, yana son ta tana so ne, ta ce babu aure tsakanin musulma da kafiri, sai ya faɗa don aure, faɗi ya don a bashi wurin zama, faɗi ya don a samun mai jari, faɗi ya don kaza. Kun ga a zahiri musulmi ne ko? To amma a ɓoye fa babu imani, ya zama munafiki. A ɓoye shi babu imani tare shi, saboda faɗi ya yi don wani abu daga cikin abubuwa na me? Na duniya, ba faɗa ya yi don ya musulunci da gaske ba. Mun gane da abin yake? To shine ma'anan malan fa in qalahu bi lisanihi, in har mutum ya faɗe ta da halshe nai, duna kalbi, banda zuciyar shi, fa huwa, to shi fi zahirin islam, yana a zahirin musulunci, duna batunil iman, banda ɓoyen imani, ma'ana a ɓoye baya da imani. A zahiri musulmi ne, amma a ɓoye baya da me? Imani. Shi ake nufi da cewa fahuwa fi zahirin islam, shi a zahiri ya musulunta, duna batunil iman, amma a ɓoye baya da me? Babu imani. To irin wannan shi ake cewa munafiki. Irin wannan shi ake cewa munafiki, wanda ke bayyana musulunci a baki amma ya ɓoye kafirci a me? A zuciyar shi. To ba kafiri ɗaya da ke musulunta ba, ko wanda an ka haifa cikin musulunci, ya tashi da uwaye da kakanni da iyayen kakanni musulmai ne, amma shi a raina yana jin musulunci bai yi ba, dokoki da ƙa'idodin musulunci ba su yi ba, amma dai a zahirance ga baki da gaɓoɓi ne ana gani yana maganin musulunci, ya furta kalmar shahada, ya yi sallah, ta yi sallah, ta sa hijabi, ta je kaza, amma a ranta tana jin musulunci matsala ce, aiki da dokokin musulunci da komai matsala ne. Da za ta samu dama ko da zai samu dama, ba ruwa ne da bin ka'idodin musulunci, wani azumi, wani sallah, babu ruwa ne. To shi ma wannan munafiki ne. Mun gane abin sosai? Shi ma wannan menene? Munafiki ne. To su irin waɗanga gara kiristoci da su, gara Yahuda da su, munafiki ya fi kafiri matsala. Don shi munafiki a zahiri nuna muku yake yi ana tare, musulmi ne, ku yi ta mitin na musulunci da shi, ku yi ta haɗuwar musulunci, ana tattaunawa, amma a ɓoye ba musulunci yake so ba, shi ke ba ma kafirai sirrin abin da ake ciki, kuma da shi ake haɗa ma musulmai duk kutun gwila, duk wani mugun abin da za a haɗa musu. To wannan illa ce, wanda a haka to ya mafi kafiri da ya hito hili yana zuwa church ranar Sunday yana service ɗinai, to gara shi da wanda an munafiki. Don shi Allah ya faɗa cikin Kur'ani cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafikai suna a mataki na ƙasa a cikin wutar jahannama. Su alle da ɗakin wuta, su a tiles na ɗakin wuta, sannan duk abin da za a aza, a aza saman su. Ko Fir'auna ba asawa cikin wuta sai an samu munafikai, sannan a aza su Fir'auna su Ƙaruna saman su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To wannan illa ce, sai mu yi ƙoƙari mu kula, kowa mu yi ƙoƙari ya ji musulunci da tsare-tsaren musulunci sun yi daidai suke. Illa kai da ba kai ko ke da ba ki, kina nan matsayin mai laifi. Da mutum ya ji harkar musulunci ba ta yi ba, wala an samu matsala. Illa ce sosai, sallan mutum ba ta amfane shi, azumi ne bai amfane sun akai ga rayuwa ka ji cewa lallai kaza yayi shine daidai, kaza ba daidai bane, kaza ya fi komi, shine kaza, shine kaza. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauƙaƙa.